Me ake nufi da almudahana? Shine sassauci. Ka sai kai sassauci game da riƙon addini saboda me? Saboda kana tsoron fitinan da za ta same ka. Yana da hadari ga aqida, saboda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun. Su kafirai suna so ne ka sassauta riko da addini sai su sassauta maka azaba. Na'am, wannan shi yasa ake kiransa almudahana, saboda la'akari da kalmar tudhinu, shi yasa aka ce mar almudahana. Idan akwai larura wanda take halatta wa mutum ya kai ga sake wata doka ta Allah subhanahu wataala, sai dai ita larura a shari'a tana da bayaninta, tana da ka'idodinta. Akasari ba ma la'akari da sharuɗa na larura, sai kawai da abu ya auku sai mu ce ai larura ne, je ka aikata. Alhali a wajen Allah akwai sharaɗi kafin a ce mutum ya kai matsayin larura. To rashin kiyaye wannan sharaɗi shine sai a ce mutum ya kai ga almudahana, domin bai kiyaye wannan sharaɗi ba. Me ake nufi da almudahana? Sassauce riko da addini saboda neman yardan mutane. Idan ka yi riko da addinin 100% to zaka cuto. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi da kuma littafin Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ana ce mai ahkamul Qur'an, yana fassara wannan ayan waddu law tudhinu fayudhinu a littafin ahkamul Qur'an. Yace ma'anan ayan nan waddu law talbisu ilaihim fi amalihim, kafirai suna so ina ma kai annabi kayi cuɗanya da su ta ayyukansu wa aqdihim da irin aqidunsu. Idan kana cuɗanya da su fayamiluna ilaika, za su karkato gare ka. Saboda haka buƙatar su shine a samu sassauci wajen riko da addini a wajenka. Idan aka samu sassauci wajen riko da addini ka shikenan sai a waye gari kun zama ɗaya. Fayudhinuna, su ma sai su sassauta. Wannan yana zama haramun. Sai ya ce wa haqiqatul idhan izharul muqaraba ma'al i'tiqad lil adawa. Abinda ake cewa almudahana, a ɓoye kana da imani, a ɓoye kana da imani, amma a fili ka nuna musu kai ɗan uwansu ne. Kamar misali abin da ya auku lokacin da aka yi bikin Kirsimeti, wani yana cewa dan me za a kawo abinci ka ki karɓa? In ka karɓa, wannan shi ake cewa almudahana. Na'am, a ɓoye kana kyamatan abin ko, amma a fili ka karɓa. Me yasa ka karɓa? Saboda gudun bacin ransa. To da bacin ransa da kuma fushin Allah wanne yafi? Kaga kenan asali gaskiyar da ya kamata ka nuna mar shine ka wane Allah ya halatta kyauta tsakanina da kai, Allah ya halatta mu'amala cinikayya da komi, kuma ina karɓan kyautanka ko da yaushe kana bani, amma wannan kyautan na bautan addinin ku, addini na ya ce karin karɓa. Kaga wannan dan sadara shi ya kamata ka faɗa, amma a'a kana tsoro. Saboda haka gwamma a karɓa, sai a ringa tambaya ya za mu yi da shi, mu zubar ko kuwa mu ba ma yaran mu su ci. To duk wanda kai dai dama daga kin gaskiya Bahaushe ya ce sai bata. Gaskiyar guda ce, lokaci yayi da za mu nuna ma juna gaskiya. Addinin ka ba addinin sa ba ne, ya riga ya sani. Abin da bai sani ba shine mu'amala da take tsakaninka da shi, shin akwai doka a shari'ar musulunci ko babu? Kai ka san akwai doka, shi bai sani ba. Saboda rashin sani ya ɗauko ya kawo ma, sai ka gaya mar. In ka gaya mar sau ɗaya ka magance fitinar, duk shekaru da za su biyo baya in ana bikin ba zai kawo ba, amma kyautan da duk zai yi zai iya maka a wani lokaci. Misali ne wannan. To wannan shi ake cewa almudahana, inji Ibn al-Arabi, izharul muqaraba, ka bayyana kusancinka ga maƙiyin Allah ma'al i'tiqadi lil adawa, amma a zuciyarka ka kudurta akwai gaba tsakaninku. Wannan mudahana ce. Mudahana kuwa tana kamanni da munafinci, tana kamanni da munafinci, domin shi da ya kawo maka kyauta tsakaninsa da Allah yana son ka ne, amma kai da ka karɓi kyautan a zuciyarka ka ɓoye adawa, yana juyawa sai ka kifar alamatu. To da kai da shi ga yamin wanda yafi kamanta ma aiki da abin da ya kamata. Shi yayi tsakani da Allah ne, kai ko kai almudahana, wanda mudahana ta kamanci munafinci. Amma da ka fito ka gaya mar gaskiya, da shikenan duk an huta. Allah ya sa mun gane. Fa in kanatil muqaraba billini, idan ya zama kusantar kafiri da aka yi ta sassauci, fa hiya mudahana, ana kiransa mudahana. Wa in kanat ma'a salamati din, amma idan kusantar kafiri da aka yi bai raba ka da addini ba, wannan sai a kira shi mudaratun, wato mudafa'atun, kana kusantar kafiri don kare kanka daga sharrinsa.
Kuma wannan kusantan da kai da shi bai raba ka da riko da addininka ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin almudarat da kuma almudahana. Almudarat shine kayar da kana zaune da kafiri, wannan zama da kai da kafiri bai raba ka da addinin naka ba, amma kada kyautata zama da shi, wannan shine mudaratun, domin a zuciyarka akwai kyamarsa, amma wannan kyamar da take zuciya ba ta da wani tasiri, yani kana yin haka ne saboda mudafa'a. Me Ibn al-Qayyim, me malamin ya faɗa a ƙarshe, ya ce wal ma'sumu man asamahu Allah, tsararre kawai a wannan magana shine wanda Allah ya tsare, wanda bai faɗa wannan tarko na shedan ba, wato farautar imanin mutane ta amfani da tsoro. Yace wanda kaga ya samu tsaro, man asamahu Allah, wanda Allah ya tsare ne kawai.